بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر abincin fidda kai in sun cancanta, eh za ka iya ba su. Sannan ya ce sannan yaushe aka fi so a bayar? Ana so a bayar daga ranar 28 ga watan Ramadan. Daga wannan lokaci ake fara fitar da zakar da kai, kwana 2 kafin sallah. To daga nan kuma har zuwa ranar Idi kafin a je masallaci. Wannan shine lokacinta na ƙarshe. Mai takarda ta gaba ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Shi ma bayan ya yi doguwar addu'a da fatan alkhairi, ya ce malam, jarabawa muka yi a cikin wannan watan Ramadan ɗin, muka yi exam a BUK. Ɗaya daga cikin jarabawar wani abokina ya tambaye ni question, sai na ɗan karkata masa ya gani, sai ya kwafe, sai invigilator ya ganni na karkata masa, sai ya zo ya ce sai ya cike mana form na exam malpractice. Sai ya ce amma in ba ma so ya cike mana sai mun rantse da Allah zai ƙyale mu. Kuma wallahi malam mun rantse akan ma'ana akan ƙarya. To sai ce kuma abin yana ta damunsa saboda yayi rantsuwa akan ƙarya. Malam, menene hukuncin mu? To hukuncin ku, kun yi rantsuwa da ake kira da al-yaminul gamus. Al-yaminul gamus tana daga cikin manya-manyan zunubai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisin Abdullahi dan Amr dan As ya ce al-kaba'iru al-ishraku billah. Manyan zunubai na farkon su shine shirka ga Allah. Na biyu sai ya ce wa uququl walidaini, sai saba wa iyaye guda biyu. Na uku sai ya ce wa qatlun nafsi, sai kisan kai. Na huɗu sai ya ce wal yaminul ghamus, sai al yaminul ghamus. Al yaminul ghamus shine rantsuwa akan ƙarya kuma ka san ƙarya kake. Al yaminul fajira, rantsuwa ta fajirci. Al-imam Ibn al-Athir a cikin littafin al-Bidaya fi Gharib al-Hadith ya ce an kira ta da suna al-ghamus ne li'annaha tughmisu sahibaha fil ithmi aw fil nari. Kalmar ghamus din tana nufin mai dannawa. To an kira ta rantsuwa mai dannawa saboda tana danna mai yinta a cikin wuta kuma tana danna shi a cikin sabo, a cikin zunubi. Malamai sun yi saɓani akan hukuncin wanda ya irin wannan rantsuwar. Wasu suka ce bayi da wata kafara, abin da ya aikata muninsa ya kai muni, ba wata kafara da zai yi. Saboda laifi idan muninsa bai kai muni ba ne ake cewa ga abin da za ka yi Allah ya fi ma, shine kafara. Amma idan muninsa ya muni, Allah shiru yake yi, sai ya bakka in ka je lahira kwa wani. Da haka malamai suka ce wannan yana daga cikin ire-iren waɗannan laifuffukan, muninsa ya kai munin da kafara ma ba za ta kankare shi ba. To amma cewa ba za a yi kafara ba ba yana nufin Allah ba zai yafe ba, amma yana ƙarƙashin mashi'a. Mashi'a shine sai Allah ya ga dama. Kuma hanyar da ake bi a yi tararrashin Ubangiji in an masa irin wannan laifin, daga ciki ka yi nadama sosai, ka yi niyyar ba za ka sake ba, sannan kuma ka dage da yin ayyuka na alkhairi, kuma ka yawaita istighfari. Innal hasanat yudhhibna as-sayyi'at zalika dhikra lidh-dhakirin. Amma akwai malaman da suke ganin za ka yi masa kafara irin yadda ake wa sauran rantsa-rantse. Shine matakin farko, ka ciyar da miskini mutum 10, ka ba su abinci a lokaci guda, ko kuma ka ɗinka musu kayan sawa, ko kuma ka samu baiwa ka ‘yanta.
Idan duk ba za ka iya waɗannan ba, to sai kai azumi kwana 3 a jere. To maganar da za ta fi, wallahu alamu, ka haɗa biyun, ka yi kafarar rantsuwa kuma ka dage da istighfari. Kisan kai, idan na fahimta yana so ya ce wani zunubi ne ya fi muni ko ya fi girma cikin waɗannan, kisan kai ko zina? Dukkanin biyun dai suna daga cikin manya-manyan zunubai, amma malamai suna ganin kisan kai ya fi zina muni, dogaro da waɗansu dalilai kamar haka. Dalili na farko, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akhara, sai ce wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi, sai ce wala yaznun. Bayin Allah na ƙwarai ba sa shirka, sai ya fara ambata shirka, ita ce lamba 1. Sannan ya ce kuma na biyu ba sa kisan kai, sai ya kawo kisan kai a matsayin zunubi mataki na biyu. A na uku sai ce wala ya zununa, kuma ba sa zina. To shine malamai suka ce tunda Allah ya jera ya fara faɗar shirka, wannan kam daman ba saɓani ita ce lamba 1. To sannan ya biyo baya da kisan kai, to ya nuna kisan kai shi ke biye mata. Sannan na uku kuma sai ya ce zina, to ya nuna zina bata kai kisan kai ba ta fuskar girman laifi. Wannan ayar Qur'ani ce cikin suratul Furqan. Dalili na biyu a hadisi, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, yana cikin Sahih Bukhari da Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Abdullahi dan Mas'ud ya tambaye shi wani zunubi ne yafi girma. To kaga nan abin ya fi fitowa ƙarara, wanne yafi girma, ayyu dhanbi akbar ko a'azam, wani zunubi ne yafi girma? Sai manzo Allah ya ce al-ishraku billah, na farko shine shirka. An gane ko? Na biyu sai ce wa uququl walidai, sai saba wa iyaye. A na biyu kai sai ce an taj'ala lillahi niddan, na farko an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak, sanya wa Allah kishiya alhalin ka san shi kadai ya halice ka, kaga shirka kenan. Na biyu sai ce wa an taqatula waladaka khashyata ay yat'ama ma'ak, ka kashe ɗanka dan tsoron kada ya ci abinci tare da kai. Ma'ana kashe yara da ake yi dan tsoron talauci ko family planning dan tsoron talauci, to wannan ma zunubi ne, kuma shine mai lamba ta biyu ta fuskar girma. Sawa'an ko ka kashe kashewa wacce ido yake gani, ko kuma ka yar, ko kuma ka sha matar ta sha ƙwaya dan kar ta ɗau ciki, ko an samu cikin azubar, duk yana shiga ƙarƙashin kashewa, domin duk manufar ɗaya ce ko da hanyoyin sun bambanta. To abu na uku sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa an tazniya bi halilati jarika, sai kuma zina, kuma musamman ma zinar da matar makoci. To wannan shine mataki na uku na fuskar zunubi mafi girma. To kaga a wannan hadisin ma dai a cikin jerin abin da annabi ya faɗa, kisan kai yana gaba da zina. To da haka dai kisan kai ya fi muni, ya fi girman laifi sama da zina. To amma kada wani ya ji an ce to ai kisan kai ya fi muni sama da zina, sai ce a to ashe ni dan gwanda gwanda ma nake, wani shi kisan kai yake, ni ko zina nake. To shi a wajen Allah duk kankantar zunubi in ka raina shi sai a mai maka da shi babba. Yanzu kai a haƙƙinka yanzu ya tashi daga ƙarami ya koma mai babba. Shi yasa manzo Allah ya ce iyyakum wa muhaqqiratiz zunub, ku kiyaye wulaƙanta zunubi. Shi wulaƙanta zunubi ba wai zunubin ka wulaƙanta ba, wanda ya ce ka bari ka wulaƙanta dan ma kaza, to wannan yana jawo Allah ya fusata a kanka. Ko mun kankanta zunubin yanzu kai a wajenka a kanka ba ƙaramin zunubi ba ne, ya koma mai babban zunubi. Shi yasa Ma'ar yake cewa la tahqiranna min az-zunubi saghiratan wa kabiratan innal jibala min al-asa min al-hasa. Kar ka wulaƙanta zunubai ko mun kankanta su, ba ka san tsakuwa tsakuwa ita ta taru ta yi babban dutse ba. To shi ƙaramin zunubin da kake man rainawa da haka da hakan sai ya zo ya zama babba. Shine Bahaushe ya ce ɗan hakin da ka raina sai ya tsole maka ido. To haka nan ko mun kankantar zunubi in dai za ka mai da shi ɗabi'a kullum kana yi, to ya tashi daga ƙarami ya koma mai babba a wajen Allah a kanka.
Kuma duk girman zunubi in dai zaka tuba ka bar shi, to Allah zai iya yafe maka shi. Shine malamai suke faɗar ka'ida, la saghirata ma'al israri wala kabirata ma'al istighfar. Duk ƙanƙantar zunubi in dai zaka aure shi ka ci gaba da yi, to ba ƙarami ba ne, yanzu ya zama babba. To sannan kuma duk girman zunubi in dai zaka tuba ka ce Allah na tuba, ka cika sharuɗan tuba, to bai gagara Allah ya yafe maka ba. Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Ubangiji kun tuba kun cika sharuɗan tuba kun dawo gare shi, to zai iya yafe muku. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, Allah yana gafarta zunubai duka. Innahu huwal ghafurur rahim, kuma shi Allah mai gafara ne mai jin kai. To amma da sharadi sai ka kiyaye ka'idoji da dokoki. Wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma hatada. Allah ya samu dace. A jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 180 daidai, haka ne? Ko da 70? 170. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 171, wato faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa mathalul ladhina kafaru kamathalil ladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a'an wa nida'a. Kuma wannan shine darasin mu na 20. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون.
Allah ya ce wa mathalul ladhina kafaru, kuma misalin waɗanda suka kafirta ta fuskar halayyarsu da ɗabi'unsu da kamanninsu yadda za ku ke gane su, ka mathalil ladhi yan'iqu, kamar misalin wanda yake yin ƙara ne, bima la yasma'u, ga wanda baya ji, illa du'a'an, sai kiran, wa nida'an, da sautin ƙarar. Summun bebaye ne, a kurame ne, bukumun bebaye ne, umyun kuma makafi ne, fahum la yaqiluna, ba su da hankali. A nan Allah Maɗaukakin sarki zai buga mana misali, wanda buga misali tana daga cikin hanyoyi masu matuƙar tasiri a wajen karantarwa. Matuƙar za ka karantar da mutane kana so su fahimta, to sai ka rinka buga musu misalai. Da haka Allah subhanahu wata'ala ya yi amfani da salo na buga misali a cikin Alƙur'ani don a nesan a kusanto mana da nesa kusa mu fahimce ta. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce wa laqad darabna fi hadha alqur'ani lin-nas min kulli masal. Mun buga wa mutane a cikin wannan alqur'ani na dukkanin irin misalin da suke da buƙata. Wa tilkal amsalu nadribuha lin-nas la'allahum yatafakkarun, wa tilkal amsalu nadribuha lin-nas wa ma ya'qiluha illa al-alim. Allah ya ce ga misalai nan muna bugawa ga mutane dan su tintintini, ga misalai nan muna bugawa ga mutane amma ba mai ganewa sai mai ilimi. Ɗaya daga cikin magabata ya ce duk lokacin da na karanta wani misali a Ƙur'ani ban fahimta ba sai in fashe da kuka, domin na san ina cikin jahilai. Don Allah ya kafa ƙa'ida, in dai na buga misali baka fahimta ba to alama ce ta baka da ilimi. Saboda me? Saboda yadda misalan Ƙur'ani suke dalla dalla, filla filla. An gane ko? Shine Allah ya ce wa tabayyana lakum kaifa fa'alna bihim wa darabna lakum al-amsal. Duk abin da muka yi ga mutanen farko ya fito muku fili saboda mun buga muku misalai. To su kafirai Allah ya buga misalansu, musulmai su ma Allah ya buga misalansu, kowa da nasa misalin. Hatta munafukai su ma akwai nasa misalin. Shine Allah ya ce masalul fariqaini kal a'ama wal asammi was sami'i wal basiri hal yastawiyani masala. Misalin mutanen nan guda biyu, kafiri da musulmi, kal a'ama kamar makaho ne, wal asammi da kurma, wal basiri da kuma mai gani, was sami'i da mai ji. Hal yastawiyani masala, za su yi daidai? Ba za su yi ba. Ma'ana shi musulmi mai ji ne, mai gani ne, shi kuma kafiri makaho ne, bebe ne, kurma ne. Cewa makaho, bebe, kurma ba ana nufin bai da ido ba, bai da kunne ba, a'a, yana da idon amma bai da amfani.
Yana da kunnen amma bai da amfani, yana da zuciyar amma ba ta da amfani. Domin me amfanin ido? Kaga gaskiya kai aiki da ita. Me amfanin kunne? Ka ji gaskiya kai aiki da ita. Me amfanin zuciya? Ka fahimci gaskiya ka karɓe ta. To amma duk ba sai masa haka, da haka ba su da amfani. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum ayunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha. Wa in yaraw kulla ayatin yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir wa in yaraw sabila ar-rushd la yattakhidhuhu sabilan wa in yaraw sabila al-ghayy yattakhidhuhu sabila. To da haka Allah subhanahu wataala a nan zai buga mana misali dan mu fahimta, dan ya matso mana da nesa kusa. Larabawa suka ce bil misali yattadihul maqal, ta hanyar misali zance kan fito fili a fahimta. Kuma suka ce bil misali yafhamul himar, duk daƙiƙancin mutum kwakwalwarsa ko ta kai ya ta jaki, ta hanyar misali sai kaga ya gane. To shine Allah madaukakin sarki a nan ya ce wa masalul ladina kafaru, kun ga misalin kafirai kamanninsu na fili ta yadda za ku gane su, kamasalil ladhi yan'iqu, kamar misalin wanda yake ƙara ne. Kalmar anna'iq shine as-saiha, ƙara, ƙara irin ta makiyayi. Kun san idan mutum yana kiwon dabbobi wani lokaci sai musu tsawa, to wannan tsawar a larabci ita ake kira da na'iq. Shine wani mawaƙin larabawa ya ce fa ni'iq li dha'anika ya jariru fa inna ma mannatka nafsuka fil khala'i dalala. Fa ni'iq li dha'anika, kai wa tumakanka tsawa, ya jariru, ya kai Jarir. To sai Allah madaukakin sarki ce misalin kafirai kamar misalin makiyayin dabbobi ne da dabbobinsa, yana daga murya ya ne musu ƙara. Su kuma dabbobin lokacin da yake musu ƙara. To shine malamai suka ce wannan shine ake kira a ilimin balaga da at-tashbihu tamthil ko at-tashbih at-tamthili, kamantawa ta buga misali ta fuskoki daban-daban mabambanta. Wa ake nufi da makiyayi a nan? Suka ce shine mai wa'azi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Allah yake kwatantawa a nan da me? Da mai kiwo. Suwa ake kamantawa da tumakan? Su kafiran. Me ake kamantawa da tsawar ta mai kiwo? Shine wa'azin da mai wa'azi yake yi. Kamar mai tumakai ne ko awakai ko makiyayi ya nemi musu tsawa don su yi daidai ko don su bar abin da yake ba daidai ba. To amma shin su kuma tumakan da ake wa tsawar, tsawar ta ne musu amfani? Ba ta amfani, kawai sautin suke ji. To haka yadda wa'azi baya wa kafirai tasiri, baya canja su, ba sa karɓa, ba sa fahimta, yayi kama da tsawar da makiyayi yake wa dabbobi, iya sautin kawai suke ji amma ba sa fahimta, ba sa canja wani al'amari nasu mummuna ya koma kyakkyawa, ba sa barin abin da zuciyarsu ta raya musu wanda yake na saɓon Allah don su dawo su yi mai kyau. An gane ko? To sai malamai suka ce kenan wannan misalin kaga a cikinsa akwai yabo ga wani ɓangare kuma akwai kushe ga wani ɓangare. Shi dai mai wa'azi wanda shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka kwatanta shi da makiyayi, wannan yabo ne a gare shi. Domin idan ka kalli ɗabi'ar makiyayi da dabbobi, shi makiyayi yana da tausayi. Yau da dama za ka gani a ganin ido, idan makiyayi zai tafi kiwo yakan ɗauki murtikekiyar sanda, ko ba haka ba? To shin wannan sandar duka yake da ita na cuta ko kuma gyara yake da ita? Gyara yake da ita. Bal komin girman sandan mai kiwo da ka gani a hannunsa ba manufarta dukan dabbobi ba, manufarta kawai tsorata su da daidaita su. Domin inda makiyayi wannan rafkekiyar sandar da take hannunsa dukan tumakai yake ko awakai da ita, to in ya fita da 100 ba zai dawo da 10 ba, duk zai kashe su. To amma ba duka ba ne ba, a'a, nusarwa ne, saitawa ne, ɗora su akan saiti ne. Ina fata an gane. To abin da ake so a ce da kai, halayyar annabi wajen kula da al'ummarsa kamar halayya ce ta mai kiwo wajen kula da dabbobinsa. A ciki akwai tausayi. Makiyayi ya gwammace shi dabba mai cin nama in ta taho ta ci shi da mahauta. Me yasa? Saboda shi abin da bafulatani ya kai matuƙa wajen tausayi, shi kuma mahauci abin da yake yanka kenan. To ya za a shirya? To shi yasa ba za a taɓa shiri ba da annabawa da wanda zai taɓa musu al'umma. Shi yasa za ku ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk rintsi abin da yake cewa Allah ummati ummati, al'ummata al'ummata. Ƙaunar da manzo Allah yake wa al'ummarsa yafi ƙaunar da bafulatani yake wa saniyarsa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Kaga ta wannan ɓangare yabo ne ga shi Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma duk wani mai halayya ta wa'azi bisa ga tafarki irin na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Zaka ga ɗabi'a ce ta tausayi, ɗabi'a ce ta ba abin da ke tayar masa da hankali sama da abin da zai zamo ƙalubale ga al'ummarsa, abin da zai jefa masa ita cikin halaka, abin da zai cutar masa da ita. Shi yasa Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anitum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Lalle wani manzo na musamman ya zo muku a cikin ku, azizun alaihi ma anittum, duk abin da ya dame ku yana hana masa sakat. Idan kana so ka ga tashin hankalin annabi da damuwarsa, to wani abu ya damu al'ummarsa, akan al'ummarsa to hankalinsa yana tashi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sahabbai suke cewa wata rana muna garin Madina, tsakar dare kamar ƙarfe 2 ko 3, kawai sai aka ji wata ƙara a wajen gari kamar ka ce bom ya fashe. Duk mutane suka tashi hankalinsu a tashe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya tashi maza ya hau dokinsa, ba siddi, ba linzami, ba likafa, ba komai, ya fita wajen gari. Manya-manyan jarumai da suka tashi, wannan yana wasa wuka, wannan yana ɗaura wa doki siddi. Lokacin da suka fito, manzo Allah ya dawo yana ku koma, lan tura'u, lan tura'u, lan tura'u, an gama, ba matsala, ba matsala. Kaga su fa suna ƙoƙarin ɗaura siddi, shi ko ba siddin ya hau dokin dan ya je ya ga me yake damun al'ummarsa. Sahabbai suke ba da labari, in dai za mu tafiya da annabi, to idan ana tsammanin akwai matsala a hanya, akwai barazana, akwai wasu za su tare hanya, sai annabi ya ce ku biyo baya na, zan yi gaba. Idan a baya ne ake tunanin akwai matsala, sai ya ce ku yi gaba, ni zan taho a baya. To wannan yana nuna maka irin yadda yake tausayin al'ummarsa, yadda yake kishinta, yadda baya son matsala ta taɓa ta sallallahu alaihi wasallam. Saɓanin shugabanninmu a yau, in akwai matsala to ku talaka ku tafi a ƙarshe, zai taho a jirgi. To kaga shugaba na gari ba haka yake ba, manzo Allah sallallahu ba haka yake shugabanci ba. Duk inda matsala take to manzo Allah shi yake fara kai kansa, sai yayi maganin ta, sannan sai ya ce al'umma ku taho ba matsala sallallahu alaihi wasallam. To da haka nan Allah madaukakin sarki yana yaban annabi ne sallallahu alaihi wasallam. To sannan malamai suka ce me hikimar kwatanta annabi da mai kiwon dabbobi? Wani lokaci ya kwatanta su da ƙuda ta fuskar bin ƙazanta da kuma rashin ƙarfi da rashin tabbas. An gane ko? Ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u lahu innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lahu wa in yaslubhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min da'ufa at-talib wal matlub. To haka zaka ga abubuwa daban-daban Allah madaukakin sarki yakan kamanta kafirai da shi na dabbobi. Wani lokaci dabbar sama, wani lokaci dabbar ƙasa, wani lokaci ƙuda, wani lokaci wani ƙwaro, wani lokaci jaki da sauransu. To sai malamai suka ce ɗabi'ar kafirai daman ta fuskar kamanceceniya da dabba a fili take, saboda baragada da shirme irin nasu, saboda yin abin da bai dace ba. Kuma dabban ma sau da dama Allah in zai faɗa sai ya ce dabbar gida. Kun san dabbar gida ta fi sakarci sama da dabbar dawa. Dabbar dawa tana da wayo, duk abin da zai cuce ta bata zuwa. In kaga dabbar dawa ta kai kanta cuta to tsautsayi ne. Amma dabbar gida, musamman tinkiya uwar tumbele, tana ji tana gani a gabanta za a yanka ɗanta ko mijinta, kuma an jima kai mata kyakkyakkyat da ƙwarya kuma ta taho. Tana ji tana gani mota tana wucewa da ƙarfi a titi kuma za ta danna kanta. To Allah ce ya kafirai, kaga duk haukar tinkiya, duk haukar awakai, to kafirai sun fi su hauka. Domin duk mutumin da ga imani zai ki, ya san wuta ya tinkara 100%, to haukarsa ta fita tinkiyar da aka yanka ɗanta ko mijinta a gabanta kuma an jima aka ce ta taho ta taho. Shine Allah ya ce inhum illa kal an'ami bal hum adallu sabila. Kamar dabbobi suke kai, wallahi sun fi dabba hauka. To sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana duk annabawa sun yi kiwon dabbobi, saboda a cikin kiwon dabbobi akwai koyan tausayi, akwai koyan zamantakewa, akwai tawalu'u, kaskan da kai. Qur'ani ya gaya mana Annabi Musa yana kiwon dabbobi. Qala wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Qala hiya asaya atawakka'u alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha ma'arib ukhra. Manzo Allah kuma a hadisin Anas cikin Sahih al-Bukhari ya ce ma min nabiyyin illa kana yara al-ghanam. Ba a taba annabi ba sai da Allah ya sa yi kiwon dabbobi. Duk annaba sun yi kiwon dabbobi. Da kiwon dabbobi sai da haƙuri, in baka da haƙuri duk sai ka kashe su. To Allah yana sa annabawa su yi kiwon dabbobi don su koyi haƙuri. Na biyu, Don su iya zamantakewa da masu mabambantan halaye. An gane ko? Suka ce dabba halinta iri guda ne, amma mutum halinsa daban-daban ne. Dabba ana iya kiwatarta da sanda ɗaya, amma mutane kowa sai kai masa sandarsa. To kamar wani tirenin Allah yake ba annabawa, ku iya zama da dabbobi da haukarsu, domin za ku rayu da wanda sun fi su hauka, su ne ‘yan adam. To sannan kuma malamai suka ce don a koya wa annabawa tawaru'u, ƙasƙan da kai, ƙanƙan da kai, domin sana'ar kiwo sana'a ce wacce ba za ta baka ka sa riga mai kyau ba. To ka koyi zama da tufafi jigari-jigari. Sana'a ce wacce ba za ta barka wani lokaci ka rayu a cikin mutane ba. To duk inda ta kama shi makiyayi, idan akwai abinci a inda dabbobinsa suke buƙata nan yake zuwa. Wani lokaci za ka gan shi a birni, wani lokaci ka gan shi a ƙauye, wani lokaci ka gan shi a gari, wani lokaci ka gan shi a daji. To duk Allah maɗaukin sarki yana so ya koya wa annabawa irin waɗannan ɗabi'u, shi yasa yakan sa su su zama masu kiwon dabbobi. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce misalin kafirai dai halayyarsu ta fuskar fanɗarewa da rashin sanin ya kamata da rashin yin abu na daidai kamar misalin dabbobi ne. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce shi kuma mai wa'azi kamar mai tsawatar musu ne. Wani lokaci mai tsawatarwa zai ɗaga murya, wani lokaci yayi da ƙasa-ƙasa, ba sai ya ɗaga murya ba. Shi yasa Allah ya ce bima la yasma'u illa du'a'an wa nida'a. Kalmar du'a shine yin magana da murya ƙasa-ƙasa, amma kalmar nida ana nufin murya sama-sama. To mai wa'azi wani lokaci sai yayi jan ido, wani lokaci kuma sai ya sassauta, wani lokaci sai ya ɗaga murya, wani lokaci sai yayi ƙasa-ƙasa. Kamar yadda Annabi Nuhu ya faɗa, thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Wani lokaci sai ka ɗaga murya, wani lokaci sai ka ga ana wa'azi kamar faɗa-faɗa, wani lokaci kuma sai ka ga ana tausasa kalma. Kowanne salo yana da mahallinsa. Qur'ani shi ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana wajadilhum billati hi ahsan. To sannan haka Qur'ani shi ya ce wa qula lahu qawlan layyinan. Kuma a lokaci guda shi ya ce jahidil kuffara wal munafiqina wa ghaluz alaihim. Kuma shi ya ce wa qul lahum fi anfusihim qawlan baliga. To da ka kar ka ɗauka cewa wa'azi kullun rarrashi ake a filin daga da sojoji. Ba za ka taɓa ganin kwamandan sojoji a filin yaƙi kuma yana wasa yana dariya ba, sai dai ɗaura fuska. Suka ce sai kaga idonsa ya yi ja, jijiyoyin wuyansa sun tashi. To haka manzo Allah yake a wani lokaci. To da haka dai wannan shine ɗabi'ar da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗabi'antar da annabi, kuma haka ake so dukkanin mai wa'azi ya kwatanta. To kuma wannan ita ce ainihin ɗabi'ar kafirai ta fuskar munin halayyarsu. Shi yasa Allah ya ce lillazina la yu'minuna bil akhirati mathalu saw. Ka sani duk wani mummunan misali mara kyau ya ƙare wa waɗanda ba su yi imani da lahira ba. Wani lokaci a kwatanta su da dabba, wani lokaci alade, wani lokaci jaki, wani lokaci kaza. Kuma duk wani misali da Allah ya buga game da su ɗin akwai ɗabi'ar a tare da su. Idan ka ji an ce kafiri kamar alade ne ta fuskar rashin kishi, bai da kishi, wanda yana daga cikin ɗabi'un da alade ya fice da su shine rashin kishi. Alade a gabansa wani zai iya bin matarsa, kai shi sai ya iya ma kira masa ita saboda tsabar rashin kishi. Don haka zaka ga kafirai wani lokaci suna abu ɗabi'a irin ta alade, babu kishi, ɗabi'a ta wauta irin ta jaki, babu hankali. Ga ilimin amma a take ilimin a yi wauta. To wannan shine. To shine Allah madaukakin sarki ya ce summun bukmun umyun wa hum la yaqilun. Kalmar summun malamai suka ce sifa ce an shafe mausufin, ko khabar ne an shafe mubtada. Ma'ana hum summun, su ɗin dai kafirai bebaye ne, sannan kuma umyun bukumun kurame ne, sannan kuma umyun makafi ne. Sun kurumce wa gaskiya, sun bebance mata, sun makance mata. Kamar yadda Allah ya faɗa a baya a farkon sura, masaluhum kamasalil ladhi istawqada naran falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu bi nurihi wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Amma a nan fahum la ya'qilun. Su bebaye ne, su kurame ne, su makafi ne, ba su da hankali. Su bebaye ne, su kurame ne, su makafi ne, ba sa dawowa in suka sa gabansu akan ayyukan barna. Allah ya kiyaye. Sai Allah ya ce
يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات تعبدون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kulu ku ci min tayyibati, daga daɗaɗa kuma halal, ma razaqnakum, na abin da muka azurta ku da shi. Washkuru lillahi, kuma ku gode wa Allah, in kuntum iyyahu ta'budun, in dai da gaske shi din kuke bautawa. Ya ayyuhal ladina amanu, a nan a baya kuma aka ce ya ayyuhan nasu, ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Amma a nan kuma ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati. Kaga ya ayyuhan nas nida'un am, ya ayyuhal ladina amanu nida'un khas. A can Allah yana magana da kowa da kowa, mu ci halal kuma sannan kada mu bi hanyar shedan. A nan kuma ku waɗanda suka yi imani ku ci halal sannan kuma ku gode wa Allah. To sai malamai suka ce wancan kiran gamamman kira ne, Allah ya san ba kowa zai amsa ba. To yanzu mu ɗauka wasu sun amsa, wanda suka amsan su ne waɗanda suka yi imani. To yanzu sai aka ware su da ambato, su aka ci gaba da magana da su. Yanzu waɗancan da ba amsa ba su amsa ba, an rabu da su. An gane ko? To shi ne Allah ya nemi musu irin wannan kira, domin ya ce ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa amalu salihan inni bima ta'maluna alim. Bayan an ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda suka yi imani, sannan ya ayyuhar rusul, ya ku manzanni. Kuma duk abin da ake kiran abu ɗaya ne, shine a ci halal, a ci halal. To sai malamai suka ce wannan ya nuna wa'azi ana iya yi wa kowa shi, ba wanda yake girman wa'azi, har annabawa ana yi musu wa'azi. An gane ko? Har annabawa, domin ya ayyuhar rusulu da manzanni ake. Ya ayyuhan nabiyyu taqillaha, manzo Allah da kansa Allah ya ce ya kai wannan annabi ka ji tsoron Allah. Ashe ba wanda yafi ƙarfin ka ce ya ji tsoron Allah kenan. To sai dai malamai suka ce idan an ce annabi ya ji tsoron Allah min babi takmilil kamil la min babi tahsilil hasil, irin abin da masu hikima suke cewa mai kyau ya ƙara da wanka, amma ba ana nufin da baya tsoron Allah ba yanzu yayi. Don wani sai ya fahimci wannan, a ya za a ce annabi ya ji tsoron Allah kenan ma zargin sa ake, ba haka ake nufi ba. Ai Allah ne ya ce ya kai annabi ka ji tsoron Allah, Allah kuma ya fi ka sanin waye annabinsa. Abinda Allah yake nufi, kai wannan annabi mai girma mai daraja wanda tsoron Allah ne ya kai ka matsayin da ya kai ka, to ka kiyaye wannan tsoron Allah, ka ƙara dagewa a kansa. Shine abin da ake kira takmilul kamil. Allah ya san Ibrahim mai imani ne, amma ya ce awalam tu'min, ba kai imani ba ne? Sai ya ce bala walakin liyatma inna qalbi, na yi imani so nake in ƙara in daɗa, liyazdadu imanan ma'a imanihim. To amma wanda bai da imani in ka ce yayi imani kana nufin yayi abin da bai da shi. Shine abin da ake kira tahsilul hasili, abin da baka da shi ka nema, amma takmilul kamili abin da kake da shi ka ƙara. To wannan shine. Da haka dai ba wanda ya gagara a yi masa wa'azi, ba wanda ya gagara a yi masa nasiha. To da haka Ubangiji madaukakin sarki yayi mana wani gagarumin wa'azi, manyanmu da matsakaitanmu da na ƙasanmu, shine na cin halal. Sai malamai suka ce wannan ya nuna cin halal ba ƙaramin muhimmanci ke gare shi ba. Ƙwarai ko cin halal yana da muhimmanci, domin da cin halak ne kake ibada Allah ya karɓa. Duk himmarka ta ibada ka sani in haram kake ci Allah fa ba zai karɓa ba. Kuma ka sani duk abin da ka ci jikinka ya ginu da wannan abincin, to wannan shi yake determining ɗin makomarka a lahira. Ka ci halal, ka yi aiki na ƙwarai, za ka shiga aljanna. Amma ka ci haram, ka yi aikin banza, wuta za ka shiga. Kai ko da a ce kana yin aiki na ƙwarai kuma kana cin haram, to fa ka sani aikin banza kake, gini kake da tubalin toka, domin ba zai zauna ba, Allah ba zai karɓa ba. Domin inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin, shi Allah kaɗai yana karɓa ne daga masu tsoron Allah. Wanda yana daga cikin sharaɗin tsoron Allah ya zama kana cin abu na halal. Ibn Kasir ya ce wal aklu minal halali sababun li taqabbuli addu'a. Masani cin halal shine sababi da dalili na mutum ya ibada a karɓa ko ya addu'a Allah ya amsa masa. Yace kama ja a fil hadisi alladhi rawahu al-Imam Ahmad an Abi Huraira, kamar yadda ya zo a hadisin da Imam Ahmad dan Hanbali ya rawaito daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Ku sani Allah mai tsarki ne, baya karɓa sai mai tsarki. Wa inna Allah amara almu'minina bima amara bihi almursalin, kuma Allah ya umarci mu'minai da irin abin da ya umarci manzanni da shi. Me ya umarci mu'minai da shi shine cin mai halal. Ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun.
Faqala, sai Allah ya faɗa game da manzanni su ma ya ce ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa amalu salihan inni bima ta'maluna alim. Wa qala, kuma ya ce ya ayyuhal ladzina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. To manzo Allah dan ya fito mana da abun fili mu fahimta, Abu Huraira ya ce thumma zakara rajula, sai manzo Allah ya ba da labarin wani mutum mai himma da ƙwazo wajen ibada, yutilu safara, gashi yana yawan tafiye-tafiye, wanda yawan tafiye-tafiye dama ce ta in kai addu'a Allah ya amsa maka, domin a halin tafiya idan mutum ya addu'a Allah yana karɓa masa, musamman mai imani ne kuma tafiyan nan ba ta saban Allah ba ce, to dama ce na kai addu'a Allah ya karɓa. Da'awatul musafiri, addu'ar matafiyi. To ga wannan mutumin yana yawan tafiye-tafiye, kaga yana da damar yayi addu'a Allah ya karɓa, yayi ibada Allah ya amsa. A sha'afa a gabara, gashi a cikin mawuyacin hali, hali na a tausaya masa, fitu-fitu, wanda da ka gan shi zaka ga yana cikin halin buƙata da damuwa da kuncin rayuwa, wanda wannan ita ma dama ce na in kai addu'a Allah ya amsa maka matuƙar kana cikin halin kunci. Shi yasa ya ce amman yujibul mutarra iza da'a wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard. An gane ko? To sannan kuma ya muddu yadaihi ila sama, gashi ya kula da ladubban addu'a, daga ciki akwai daga hannu zuwa sama, kuma duk yana yi ya rabbi ya rabb, kuma yana tawassuli bir rububiyya, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha, yana tawassuli yana ya Ubangiji ya Ubangiji. To amma manzo Allah ya ce duk da haka fa ba za a amsa masa ba. Kaga sabubban karɓa addu'a a nan nawa ya hada? Wajen biyar. Matafiyi ne shi, yana cikin tsananin halin buƙata, sannan yana ɗaga hannu sama ya addu'a, sannan kuma yana tawassuli da sunan Allah, ya rabb ya rabb. To amma manzo Allah ya ce wa mat'amuhu haramun, matsalarsa abincinsa haram ne, wa mashrabuhu haramun, abin shansa haram ne, wa malbasuhu haramun, tufafinsa haram ne, wa ghuziya bil haram, kuma yayi guzuri ko an ciyar da shi da haram. Sai manzo Allah ya ce fa anna yustajabu lizalik, ta yaya za a amsa masa? Allah ba zai karɓa masa ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yau da dama mutum yana idar da sallah Allah zai ce da mala'iku ku jefe shi da kayansa, a jefa masa kayansa, saboda ya aikata abubuwan da za su sa Allah ba zai karɓa ba. Daga ciki kila ya ci haram ko ya zalunci wani ko wani abu makamancin haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai da yawa mutanen da suke zuwa aikin haji ko umara da sun ce labbaik Allahumma labbaik, Allah zai ce da mala'iku ku mayar musu, ku ce la labbaika wala sa'adai, ba za mu karɓa ba, ba za mu amsa ba. Saboda me? Saboda ba a cika sharadi ba. Wannan hadisi Imam Muslim ma ya fitar da shi. Ibn Kasir ya sake cewa Imam Malik ya fitar a cikin Muwadda, kamar yadda Imam Ahmad shi ma ya fitar a cikin Musnad da kuma Ashabu Sunan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana faɗa dangane da dukkanin jikin da ya ginu akan haramci, to wuta ita ce ta dace da shi. Kullu lahamin nabata ala suhuti fannaru aula bihi. Duk wuta, duk jikin da ya ginu da haram, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wuta ce ta dace da shi. To da haka wannan yake nuna lallai mu san me za mu rinka ci, me za mu rinka sha, me za mu rinka kaiwa baki, saboda wannan yana da alaka da ayyukan da muke na ibada. Yaso da dama loma ɗaya da za ka yi ta haramu, sai Allah Maɗaukakin sarki ya jingine ibadarka ta kwana 40. Kai ta sallah baka sani ba, amma ba a karɓa, saboda wani silai ko taro ko sisi da kake rainawa na haram da ya shigo cikin dukiyarka kuma kana sani, ko kai ka shigo da shi ma. Da haka ya ƴan uwa mai hattara, da yawan mutane za su wayi gari mai ya'ti yawmal qiyama, shine wanda zai zo ranar tashin alkiyama bi salatin wa siyamin wa sadaqa, yayi sallah daidai, yayi azumi daidai, yayi sadaka, amma wa ya'ti wa qad shatama haza wa qazafa haza wa akala mala haza wa safaka dama haza. Amma matsalar ya zo kuma da haƙoƙin mutane na zalunci, ya cuci wancan, ya ci kuɗin wancan, ya zubar da jinin wancan, ya yi wa wancan ƙage, ya yi wa wancan ƙazafi, ya to manzo Allah ya ce haka zai ga da muzuɗinta, a zo ga ayyukansa na alkhairi amma ba zai samu komai ba. Duk waɗannan masu haƙƙin za su zo su kewaye shi, shi kuma Allah baya zalunci. Haka zai rinka ɗaukan ladanka yana biyan wanda ka cuta. Wani ka cuce shi kuɗi, a kwashe sallarka duka a biya shi. Wani ka cuce shi ka taɓa jininsa, a kwashe. To sannan Ubangiji ya ce washkuru lillahi, akan ce shakarahu, akan ce shakara lahu, mun faɗi wannan a baya, amma shakara lahu ya fi fasaha, shi yasa Qur'ani shi ya fi ambatawa. An gane ko? Washkuru lillahi, an gane ko?
Ana faɗar haka, washkuru lahu ilaihi turja'un. Ma'ana fi'ilin shakara yakan yi ta'adiya da lamun a gabansa, amma wani lokaci yakan zo babu ita. Fadhkuruni azkurkum washkuru li wala takfurun, ko? To da haka akan ce shakara lahu ko shakartuhu. In kuntum iyyahu ta'budun. Sai Allah ya ce me?
إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم.
To bayan Allah ya gama magana akan a ci halal, a ci halal, a ci halal, a ci halal, dole wani zai yi tambaya ce to kenan ma cikin abinci akwai na haram? To tun kan kai tambaya sai Allah ya ba da amsa. Kuma cikin rahamar Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin komai halal ta fi haram yawa. Halal ta fi haram yawa. Yanzu bari ka ji abubuwan da Allah zai lissafa mana ya ce su kaɗai ne haram, ba su wuce a irga su da ɗan yatsa ba. To abin da wannan yake nunawa, duk wanda ba su ba shi kuma shine mai halal. To shi halal ɗin saboda yawansa shi yasa ba a faɗe shi ba. Domin idan abu ya fi yawa to ba shi ake lissafawa ba, mara yawan shi ake lissafawa. Saboda ka fi gane mara yawan tunda bai da yawa ka riƙe shi a ƙwaƙwalwa. Shi ko wanda yake mai yawan an san zai maka wahalar riƙewa, to kawai sai ka ɗauki fomula, duk abin da ba kaza kaza ba yana cikin wancan ɓangaren. To da ka tabbas a cikin abinci akwai na haram, a cikin tufafi akwai na haram, a cikin auratayya akwai matan da suke haramiyar ka ne ka aure su. To shine Allah madaukakin sarki ce inna ma harrama alaikumul maitata, ku sani kadai kadai abin da muka haramta muku cikin dangin abinci almaitata shine mushe. An gane ko? Waddama da kuma jini, wa lahmal khinziri da naman alade, wa ma uhilla bihi li ghairillah da abin da aka yanka ba da sunan Allah ba. To a nan cewa an haramta mana mushe, akwai takaddama mai ƙarfi tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Wanda ba musulmi ba suna cin mushe. Kun san menene falsafar su, menene hujjar su? Hujjar su shine wai ya za a ka ci yankanka amma ka ki cin yankan Allah. Wai mushe ai yankan Allah ne, ba Allah ne ya kashe ba? To ai in dai za ka ci naka yankan wanda kai ka yanka da kanka, to ai abin da ya fi shine ka ci yankan Allah, mushe kenan. To kaga a zahiri in hujja ce ta hankali sai ka ce ƙwarai kuwa fa haka ne, amma hujja ce irin ta malam Zirke dan Muhammad, ba hujja ce ta addini ba. Ita hujja ba abin da hankali ya gano ba ne, abin da Allah ya ce annabi ya ce shine hujja. Yanzu kamar abin da ake ta takaddama ne, takalmin annabi ya fi kowa bai fi kowa ba. A hankali sai ka ce ƙwarai kuwa takalmin annabi ai ya fi kowa. To amma ba aya ba hadisi, ba aya ba hadisi. Hujjar wanda suke cewa takalmin annabi ya fi kowa, ai ya taɓa jikin annabi, ko? Ma'ana kenan duk abin da ya taɓa jikin annabi, dan na ji wani malami ma a nan garin ya ce duk abin da annabi ya taɓa ko annabin ya sani ko bai sani ba, kawai wannan abin ya fi kowa. Ka manta akwai sandar kafirai da ta daki annabi, ita ma ta fi kowa kenan, ai ta taɓa jikin annabi. In dai wannan ka'idar kasa, duk abin da ya taɓa jikin annabi ko ya sani ko bai sani ba. Sannan in wannan ce hujja, to matansa ai sun fi kowa taɓa jikinsa. Yarsa na Fadima ita ba ma taɓa jikinsa ba, daga jikin ta fita. Ya ce Fadima bid'atun minni. To in dai wannan ce ka'idar ka, kenan takalmi har ya fi Fatima? Annabi Ibrahim, manzo Allah daga jikinsa ya fito, jika ne daga cikin jikokinsa, babansa ne Khalilur Rahman. Cikin kowa fa da kace har Ibrahim, takalmi ya fi Ibrahim? Duk da ana wata falsafa sai a ce ai takalmin an ce na annabi, ko shakka babu, ai saboda ma an ce na annabin ne aka saurara. In naka ne wa zai saurare shi ba? Ina ruwana da takalmin ka ni dama, ko ba haka ba? Cikin hujjojin da wasu suka bayar na hankali da muke tabin su muna kallo, muna ji, muna gani, muna kuma sauraro ta ɗan kama. Wai cikin hujjojin ai takalmin shugaban ƙasa ma ya fi naka. Kai malami da ake jiran ka jawo aya ko ka jawo hadisi, ai takalmin shugaban ƙasa ma ya fi kowa. Ka je mana ka gwada in za ka taɓa, ai jami'an tsaro har bai ka za su yi, saboda mahaukata ne su, kawai saboda za a taɓa takalmin shugaban ƙasa. Ƙafar shugaban ƙasa ce ba a so ka taɓa, ba takalmin ba. In takalmin a waje yake, ina ruwan wani da ya taɓa shi? Ko Kuma wannan falsafan ma da ka faɗa cewa ai takalmin shugaban ƙasa in za a taɓa za a yi harbi, shugaban ƙasa nawa aka ruƙunƙuma ma ba a yi harbin ba? Kuma in ka ce shugaban ƙasar Najeriya ka gwada misali da shi, na san dai duk ƙarfin shugaban ƙasar Najeriya ya kai ƙarfin shugaban ƙasar Amerika. Amma J.W. Bush a gabanmu mun gani a dukkanin tashashen labarai sun nuna jifansa ma aka yi da takalmi, wanda ya jefe shi an harbe shi. To saboda kawai duniya ta mahaukata ake, ana magana ilimi na addini ka dawo kana wani kwatance-kwatance saboda ka rasa aya ka rasa hadisi, kuma ƙarshen ƙagen da za ka yi wa mutane sai ka ce ba sa son annabi. Haba, bin dalili da neman hujja shine ƙi, alhalin Allah da ma'aiki su suka ce mu bi dalili. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Kuma abin da yafi bani takaici, ana tsaka da watan Ramadan wannan mas'alar ta taso, ya kamata malamai wanda suke goyon bayanta sai su tsaya su yi me, su kyankyashe ta ta ilimi, su fitar da al'umma daga ruɗu, amma duk sun ja baki sun yi shiru, sun bar makaɗa da mawaƙa. Mutane an ɗauke hankalinsu daga sauraron Ƙur'ani. Yanzu duk social media an ka shiga kowa ya zama mawaƙi, daga masu mamin takalminka ya fi kowa, sai zagi, sai ashar, sai tsinuwa. Ina magana karatun Ƙur'ani muna watan azumi? Kuma mas'alar da malamai suka kasa sai mawaƙa ne za su yi maganinta? Yadda kai kanka in kana da hankali ya isa ka gane cewa matsalar nan biri ya yi kama da mutum, tsakin akwai tsakuwa a ciki. Malamai su shiru su ban makaɗa ne suke kare addini? Malamai su shiru su da za su ce ƙala Allahu ƙala Rasulu in akwai suka kasa, amma sai 'yan nanaye hujja ta gagara, sai 'yan gala su za su zo su ba da fatawa. Yanzu ba duk wanda zai ce maka takalmin annabi ya fi kowa, hujjarsa fa waƙa yake sawa, waƙan nanaye. Haba, addinin musulunci a ce ya ƙare a haka? Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk waɗanda suka yi waƙan nan ban cire wa kowa hula ba, ka aje shi ya maka sharhin rukunnan musulunci biyar ba zai iya ba. Ya gaya maka farillan alwala mustahabbanta, farillan sallah mustahabbanta zuwa ƙarshe ba zai iya ba. Amma yanzu shine yake waƙa ya kafirta wanda ya ga dama, ya yi abin da ya ga dama, ya kaza ya kaza. To mu sani addinin musulunci ba abun wasa ba ne ba. Kuma ita gaskiya hayaniyar ɗan hayaniya baya tsorata ta. Bahaushe ya hikimar zance ya ce kururuwar jajibere ba ta da hankalin jaki, dan ya san ba da shi ake ba. Kuma duk kukan yaro baya hana a yi masa shayi. Duk wannan hayaniyar da hauragiyar da ake yi, wai ana so ne malamai su tsorata su shiru kar su faɗi gaskiya, kar a yi musu shari a ce makiya annabi ne, kar a yi kaza, kar a yi kaza. Kai ka san ƙarya kake yi. Ka kalli malaman Ahlus sunna ka ce wai makiya annabi ne, mutanen da ba su da wani abu da suke tallatawa in ba manzo Allah ba. Me ya ce, me yayi, me ya zikirinsa, ya rayuwarsa take, kullum aikin kenan. Amma su wancananka wallahi summa tallahi in dai za su yi maka magana ta minti 10 kan su ce annabi sau ɗaya sai sun ce Shehu sau 10. Anzan Allah raba shi fa suke yi, amma asalin manufar shehun nan ne. Ku lura da kyau, yanzu kun ga sun dage suna ta maganar takalmin annabi. Wallahi ba takalmin annabin ba ne ba, takalmin shehunnan su suke so su kai gare shi. Yanzu a jiya jiya nake gani, dama na san da yawa kun gani, akwai wani ina jin ko mutumin Ghana ne da ya fito ya ce takalmin shehuwa ne ya fi duk malaman Saudiya. Don haka maganar fa ba ta takalmin annabi ba ce, fakewa ne da guzuma don a kai ga me karsana. Kamar misalin ne na maulidi, in kaga dan bid'a ya dage maulidi maulidi, ba fa na annabi yake nufi ba, na Shehu. Fakewa ake da guzuma dan a harbi karsana, fakewa ake da annabi dan a biya buƙata. To a jiya jiya sai na ga an ɗauko takalmin Shehu Tijjani a social media na gan shi, ana ta sumbanta, ana ta shafawa, ana ta kaza. Ce to kaga inda ake so a je, ta nan muka soma wai kuturu ya ga mai kyasbi, nan ake so a je. Yanzu daman a garinmu akwai wani shehi da yake ta yawo da wani gashi, ya ce gashin annabi ne. Daman yanzu da ka yarda cewa takalmin na annabi ne, yanzu ba gashi nan sun kakkafa shi a social media ba, to yanzu za a je a yi ta kwafi irinsa. Yanzu za ka ji shi a Kano, za ka ji shi a Sokoto, za ka ji shi a Maiduguri, za ka ji ko ina ma akwai shi. To shikenan su kuma jahilai sai su ta zuwa suna kai sadaka suna shafa. Abin fa da ake so a kai gare shi yana. Kar ka ɗauka wani abu ne. Ya kamata al'ummar musulmi su gane, al'ummar musulmi su gane, ba wani musulmi da yake shakka na falalar dukkan abin da ya danganci manzo Allah, babu shi. Amma ka'idar musulunci ba ka faɗa sai da me? Sai da hujja, sai da dalili. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamu.
Wani sai ya zo ya ce maka to ai fitsarin annabi ma ya yi fitsarin manzo Allah ba kamar fitsarin kowa ba ne ba. Fitsarin annabi ba najasa ba ne. Sahabbai sun sha fitsarinsa, sun sha jininsa, kuma wannan dalili ne, nassi ne, ba wani Ahlus sunna da yake ja da wannan. Gumin manzon Allah ba kamar ordinary gumin kowa ba ne, nassi ne ya tabbatar. To abin da muke cewa shi ma takalmin cewa ya fi kowa, kawo nassinsa. In ka kawo shi kenan ba mu da ja. Amma ba yadda za a ka zo ka zura mu a buhu da wayanmu da idanmu, yadda ake zura kyanwa ko ake zura kare a tafi da shi, ba za ka yi mana haka ba. Allah ya ba mu ido don mu gani, ya ba mu kunne don mu ji, ya ba mu zuciya don mu fahimta. Amma sai ka zo kawai ka ce mu rufe idonmu, mu rufe kaza, kawai mu bi ka, ba aya ba hadisi, ka ja mu ka kai mu ina. To ba yadda wannan zai yi, ba yadda wannan zai yi. Da haka ya ƴan uwa, addini ɗan dalili ne. Ba wanda ya gagara ka ce da shi meye dalili. In dai Allah ya ce a kawo dalili, an tambayi annabawa dalili, annabawa sun kawo dalili, kawai nan sai ya zo ya ce maka ba dalili, kawai ka bi shi. Babu wannan, babu wannan addinin musulunci. Soyayya annabi sallallahu alaihi wasallam ta fi komai muhimmanci, cikon kalmar shahada ce. In dai annabi zai koyar da mu zaman masai, kafar da za mu shiga ban ɗaki da kafar da za mu fita da yadda za mu zauna akan masai, duk annabi ya koya mana. Amma sai soyayya sai kasa koya mana, wallahi ba zai yi ba. Yanzu kana nufin kai kafi kowa san annabi? Ƴaƴansa, matansa, sahabbansa duk ba su fi kasansa ba? To ya suka so shi? To yadda suka so shi shine soyayyarsa ta gaskiya, amma ba yadda kake yi a garinku ba. Kuma kalmar so suna ta tara, da haka kowane so da irin yadda ake gudanar da shi. Akwai son matarka, akwai son ƴarka, akwai son dukiyarka, akwai son kanka, kowane so daban yake. To son annabi duk sama da yake da waɗannan. Kuma son annabi ibada ce gagaruma, cikon kalmar shahada ce fa, domin tana ƙarƙashin Muhammadun Rasulullah. Sharuɗan Muhammadun Rasulullah guda bakwai ne: da'atuhu fi ma amara, tasdiquhu fi ma akhbara, ijtinabu guda huɗu, ijtinabu ma naha anhu wa zajara, wa an la yu'badallahu illa bima shara'a. Ka so manzo Allah sama da komai, sama da kowa, har kanka. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nas ajma'in. Ya sahabbai suke son annabi lokacin da yake raye, in zai yi kakin majina tarewa suke yi, ba sa bari kakinsa ya taɓa ƙasa, shafewa suke a jiki. Amma abu nawa ne suka zo za su yi masa da sunan soyayya, ya ce kar ku yi wannan, ba soyayya ba ce. Ɗaya daga cikin sahabbai ya je ƙasashe manya-manya na wannan lokacin, ya ga yadda ake wa sarakunan ƙasar. Da ya dawo sai ya zo zai wa annabi, in ban manta ba Amru ɗan As ne, ya zo ya tsaya zai sara wa annabi irin ya sai manzo Allah ya ce kar kai min haka, ba a yi min haka. Ya ce to ya ma'aikin Allah, na je na ga ane wa sarki na kaza, ane wa sarki na kaza, sai na ga ba wanda ya cancanta sama da kai. Sai ce a'a, ni ba a yi min wannan. Ashe kaga soyayyar annabi koyawa ake yi, shi annabin shi yake koyawa mutane ga yadda za a so shi. Ba wai hankulanmu ne za su goya mana ga yadda za mu so annabi ba, ba al'adun garinmu ne za su koya mana yadda za mu so annabi ba. Akwai abubuwa da yawa da muke yi da sunan soyayyar annabi a al'adarmu daidai ne, amma a musulunci ba daidai ba ne ba. Yanzu abu ƙarami da nake so in gwada mana a adabin Hausa, a adabin Hausa idan za ka yabi babba dole sai ka faɗi matarsa. Shi yasa za ku ga duk wani mawaƙi a ƙasar Hausa da ya waƙe wani babba akwai sunan matarsa, ko ka ji ana na Ladi da Ladi, ko na Kande da Kande, ko na Delu da Delu, ko ɗan A'i baban A'i. To da yawan mutane sai suka ɗauka wannan usulubin na ƙasar Hausa irinsa za a yi ba annabi da shi. Shi yasa sai kai ta jin suna na Khadija, na Aisha, na kaza. Ba a wannan a Larabci, su Laraba ba a yi musu wannan. Ka je ƙasar Laraba ko wasa ne ku gaisa da Balarabe ka ce ya matarka, inda wuka sai dai Allah ya raba ku. Su ba a tambaye su mata, saboda ai faɗar matan mutum cin mutuncinsa ne. Amma da yawan mu sai muka ɗauka kawai a ai tunda a ƙasar Hausa zaki ne ɗan toron giwa, to haka kowa ma za a yabe shi. Ina Alfazazi ya faɗa da suna fahimta, ya ce wala taghlu fi shay'in min alqawli waqsidi zinil qawla in hawalta madaha Muhammadi fa fi kulli qawlin mustahilun wa ja'izu. Alfazazi ya ce kar kai kasada wajen sakin magana in zaka yaban annabi. Duk maganar da zaka faɗa ka auna ta a ma'aunin shari'a. Ana gaya wa annabi irin wannan magana ko ba a gaya masa? Ya ce domin a kowace magana akwai abin da ya dace, akwai abin da bai dace ba.
To irin wannan da yawan mutane an sake su a titi, yara ne wasu za gansu da askin banza, wasu ko sallah ba sa yi, wasu sun yi as down, sun zazzaɓo wando ƙasa, amma su ne masu yaban annabi, wasu har da ɗan kunne ba, amma masu yaban annabi ne. Sun ɗauka yaban annabi gala ne, sun ɗauka yaban annabi abin nan DJ ne. Wannan wulaƙanci ne da ƙasƙantarwa da rashin sanin waye annabi sallallahu alaihi wasallam. Kalmomi nawa a zamanin annabi sahabbai suka gaya masa, ya ce kar ku sake faɗa wannan magana, ba a faɗa min ita, ba a faɗa min ita. Sun ce da annabi gausu, manzo Allah ya ce innahu la yustaghasu bi, inna ma yustaghasu billah. Me taimakon gaggawa ya ce a'a, ba a neman taimakon gaggawa a wajena, a wajen Allah ake nema. Amma yau shehu nawa ake cewa gausu? Gausu, in fa aka ce maka gausu, ka kai matsayin Allah, mai gudanar da duniya a madadin Allah. Shi yasa suke cewa ba a gausu bi a duniya, inda gausu ɗaya to ba a yi. Lokacin da Ibrahim Inyas yake raye yana gausu duniya ba gausu, shi kaɗai ne. Yanzu na ga wani ɗan sauna kira mana shashasha a Nijar nan ya fito, shi ma yana da'awar shi ma gausu ne, wai banda shi babu wani gausu. Ma'ana shi ne Allah a yanzu na duniya. Wai ba wata addu'a sai ta bi ta gabansa, sannan in ta yi sikirinin shi kuma ya tura wa Allah. Wannan shine ma'anar gausu. Ku je ku karanta littattafan su ku gani. Kalmar gausu me take nufi? Kalmar shirka, kalmar kafirci. Allah ya sa mu dace. Da haka addini dan hujja ne, addini dan dalili ne. In ka cika za ka yi magana akan addini, ba da molanka za ka yi ba. Addinin nan ba kai aka yi wa wahayinsa ba. Addinin nan yau sama da shekara 1500 ana bautawa Allah da shi. Da haka yaya addinin yake, yaya ayoyin Qur'ani suka ce ayi, yaya hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ingantacce suka fasara yadda za a yi hadisi, da haka ake hadisi, ake addini. Amma ba da wai abin da muka gada iyaye da kakanni ba, ba abin da mafi yawan mutane suke yi ba. Mafi yawan mutane ba hujja ba ne ba. Ƙungiya kaza ma su ma sun ce takalmin annabi ya kuwa, ƙungiya kaza ma su ma sun faɗa, ku ne kawai ba ku faɗa ba, hujja ce babu. Su da suka faɗa su kawo hujjar su mana, ina ruwanmu da su, kowa ma ya faɗa. Yahudawa sun ce Allah yana da ɗa, Nasara suka ce Allah yana da ɗa, kafiran Maka suka ce Allah yana da ɗa, Musulunci ya ce Allah bai da ɗa. Shikenan saboda sun fi mu yawa sai mu saki naman gona su? Ba taron yuyuyu ake ba, ba bin yarima ake a sha kiɗa ba. Hujja ce addini, hujja ce addini. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce ku sani kadai abin da muka haramta muku cikin abinci shine mushe. Mushe duk abin da ya mutu ba tare da yanka ba, to wannan shine Allah madaukin sarki ya haramta. Da haka da'awar kafirai ta cewa a ci yankan Allah shi yafi sama da ka ci yankanka, wannan son zuciya ne, wannan falsafar zance ce, amma ba hujja bace ba. Allah ya san da mushen shi ya kashe, amma ya ce kar a ci. Kuma sannan meye hikimar yanka? Saboda shi jini shi ne matattarar cuta a jikin duk mai rai. An gane ko? Jini iri biyu ne, akwai jini na nama, akwai jini na jijiya. Duk wani mai rai da ka sani yanzu idan ka yanka jikinsa, in dai mai jinin ne to zaka ga jini, sannan kuma a cikin jijiyarsa akwai jini. To duk wata cuta da take shiga cikin jiki tana bin jinin jijiya ne. To idan dabba ka ci ta baka yanka jinin jijiya ya fita ba, to duk cutar da dabbar take da shi jikinka zai dawo. To hikimar musulunci shine idan za a ci dabba a yanka, jinin jijiya sai ya zirare ya fita. Za ku ga wata ƙatotuwar jijiya ce a wuya, ita ce mafi girman pipe na jini a jikin ɗan adam. Da ka yanka ta, ka tsinka ta, to jini za ka ga ya kwarara, duk jini zai fita ta nan. To irin wannan jinin shine yake ɗauke da cuta. To dan rahamar Allah subhanahu wataala gare mu, shi yasa ya ce in za mu ci dabbobi mu yanka, jinin su na jijiya ya kwaranye ya fita, in akwai cuta a jikinsu duk cutar ta fita, sai mu ci naman salin alin. Wannan shine hikimar yanka. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce mun hana muku cin mushe, ma'ana dabbar da ba a yanka ta ba, ko da halal ne a ci, to amma dole ne da sharadi sai kun yanka. Waddama kuma mun hana muku cin jini. To sannan jinin malamai kamar yadda na gaya mana guda biyu ne, akwai jini na nama, akwai jini na jijiya. A nan Allah kawai ya ce jini sai ya shiru. To amma ayat suratul a'raf ya fayyace wani irin jini yake nufi, jini na jijiya. Qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maitatan aw daman masfuhan. Daman masfuhan jini mai kwarara, kaga shine jinin jijiya.
Amma jinin da zaka game da shi a cikin nama, wannan ba haramun ba ne ka ci. Jinin da ke manne da tsoka ba haramun ba ne ka ci. Hanta jini ce, saifa jini ce, wannan duk baya daga cikin jinin da aka haramta mana mace. To sannan malamai suka ce a nan an ce jini kuma an ce mushe. Shin kowane jini ne haram? Mun ce banda jinin nama, banda irin su hanta, banda irin su saifa. To shin kowane mushe ne haramun? A'a, shi ma banda mushen ruwa. Mushen ruwa shi ma ba haramun ba ne a ci. Kifi da dukkan wata halitta da ba ta rayuwa sai a cikin ruwa, to ita sharaɗi ba sai an yanka ta ba, ko ta mutu za a ci. Ubangiji ya ce uhilla lakum saydul bahari wa ta'amuhu, mun halatta muku dukkan farautar cikin ruwa da duk abincin cikin ruwa. Da nassin Alkur'ani malamai suka ce wannan nassi ya tabbatar da za a iya cin komai na ruwa kuma ba sai an yanka ba. Abinda malamai suke da ja'in ja a kansa shine magana kwaɗo. Wasu malaman suka ce kwaɗo iri biyu ne, akwai kwaɗon da baya rayuwa sai a ruwa, to shi ma irin wannan kwaɗon cinsa ba laifi ba ne ba. Akwai kwaɗon da shi yana iya rayuwa a waje, to wannan ba ban da shi ake nufi, shi wannan kwaɗon haramun ne. To amma magana mafi inganci, duk wata dabba da take cikin ruwa ya halatta ka ci ta, kuma ba sai an yanka ba, in ta mutu zaka iya ci. An gane ko? To sannan malamai suka ce mu gane akwai bambancin halaccin ci da kuma zan iya ci. Yanzu wani sai ce mun malam har da tana, har da tana, dan ba za ka iya ci ba, ba haramun ba ne ci, sai ka bar masu ci su ci. Da Allah ya ce halal ne ba ta yayi kuma dole a ci ba. Wani zai ce malam har da kaguwa, har da kaguwa, har da kada. To akwai saɓani akan kada. Wasu malamai sun ce kada tunda tana cin naman mutum ba za a ci ba, amma shi ma zance mafi inganci har kada cin ta halal ne. Domin manzo Allah ya san da kadar, Allah ma ya san da kadar. Amma a hadisi ingantacce aka tambayi manzo Allah game da ruwa fil bahr, ya ce huwa dahurun ma'uhu alhillu maitatuhu. Ruwan teku mai tsarki ne koda yana da zartsi, koda kalarsa ba irin kalar ruwa bace, amma halal ne ku ibada da shi. Sannan duk mushen cikin teku halal ne. Kai har irin abin nan da ake cewa mai rabi mutum rabi kifi, har shi halal ne a ci. Amma kamar yadda na gaya mana, halal a ci daban da kuma zan iya ci daban. Halal nawa ne baka iya ci? Ai akwai su da yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana sahabbansa suna tafiya da shi sai suka ga damo, suka bi daman nan suka raɗe, suka yanka, suka zo ya ba su aran tukunyarsa ta abinci suka girka. Bayan sun gama girka daman suka zo suka ce bismillah, ya ce ba zan ci ba. Suka ce a haramun ne kar mu ce, ce ba haramun ba ne, amma ni ba na iya ci, saboda ni a garinmu ban tashi na ga ana ci ba, da haka ina kyankyamin sa. Yanzu mutum nawa ne dan Najeriya baya iya cin fara? Saboda kila a Najeriya ba a cin fara, amma ka je Nijar ka gani. To da ka mu gane bambancin halal da kuma zan iya ci. Shi Allah in ya ce halal ya san akwai wanda suke buƙata kuma akwai wanda za su iya. An gane ko? Da haka ko kai zaka iya ko ba zaka iya ba, hukuncin haka yake. Sannan Ubangiji subhanahu wataala ya magana akan naman alade. Naman alade akwai illoli da yawa da binciken malamai na addini da kuma na likitanci suka gano dangane da shi. Daga ciki mafi illarsa shine suka ce yana ɗauke ɗabi'ar kishi, wanda ɗabi'ar kishi ɗabi'a ce mai matuƙar muhimmanci. Manzo Allah ya ce wanda bai da ita ma ba zai shiga aljanna ba. Dole ne akwai ɗabi'a ta kishi a tattare da ɗan adam, kuma tana da amfani kuma tana da rana. Kai kishin ƴarka, kai kishin matarka, kai kishin addininka, kai kishin dukiyarka, kai kishin ƙasarka. Amma ya zama ba ka da kishin komai, haka kake salin alin karatun yankan jaki, to ka zama alade kenan. So da haka yana daga cikin illolin da Allah madaukakin sarki ya cire mana alade daga ciki, wanda muke iya ganowa. Waɗansu abubuwan ma ba za mu iya ganowa ba saboda hankalinmu bai kai iya gano komai wanda Allah yake magana a kansa ba. To sannan Allah ya ce da abin da aka ɗaga murya wajen yanka shi ba da sunan Allah ba, wato dabba ko ta halal ce, rago ne, saniya ce, kaza ne, in dai za a yanka a kira sunan wani ba sunan Allah ba, to malamai suka ce haramun ne ci domin ya zama shirka. Wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alaihi wa innahu lafisq. Kalmar uhilla asali daga al-ihlalu ne. Al-ihlal shine raf'us sauti bishay, daga murya. To kafirai sun kasance da masu yankawa dodo, da masu yankawa aljani, da masu yankan tsafi, in za su yanka dabbar kafin su yanka ta sai sun kira sunan aljanin ko dodon ko tsafin, sannan sai a yanka. To irin wannan dabba ko halal ne cinta, in dai an yi wannan to ya haramta musulmi ya ci. Waɗansu malamai suka ce hatta dabbar da aka yanka ko da ba a ɗaga sunan wani ba, amma manufar dan hakan ne. An gane ko?
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya halatta mana cin dabbobi da waɗanda ba musulmi ba suka yanka in dai na halal ne, ko da ba su ambaci sunan Allah ba, amma da sharaɗi in ba da niyyar bukukuwan addinin su suka yanka ba. Yanzu mu ɗauka akwai wani restaurant na wanda ba musulmi ba suna yanka nama, kuma kana zuwa cin abinci, musulunci ya yadda ka je ka ci abincin har da nama, sai dai in zaka ci kai bismillah. Sahabbai sun tambayi manzo Allah, muna zuwa ƙasashen wanda ba musulmi ba muna cin abincin su kuma suna yanka nama. Sai manzo Allah ya ce ku ci amma ku yi bismillah. To amma idan dai sun yanka naman da niyyar addinin su, ko liman ne ya yanka musu, to kuma cin haramun ne. Ku gane bambancin biyun. Manufar Allah yana kallon manufar. Yanzu Kirista ko ba Yahude in ya yanka nama ko ya yanka rago ko saniya ko kaji ba da niyyar addininsa ba, kawai dan a ci abinci na yau da gobe, wannan halal ne ka ci. Ka'idar kawai shine ka bismillah. Bismillah da su ba su yi ba a wajen yanka, kai sai ka yi ta a wajen ci, shikenan. To amma da manufar addini, to ka sani ko limami suka kawo ya yanka musu ba a cin wannan. An gane ko? Al-Imam Ibn Kasir ya kawo maganganu nan magabata, daga ciki har akwai asar Nana na Aisha, Allah ya kara mata yadda. Imam al-Qurtubi ya ce an Aisha radiyallahu anha, daga Nana Aisha Allah ya kara mata yadda, annaha su'ilat amma yadhbahu al-ajam wal li'ayadihim. An tambayi Nana Aisha game da abin da mutanen da ba Larabawa ba suke yankawa dan bukukuwan addinin su na abinci na nama. Fa yahduna minhu lil muslimin, su kawo musulmi kyauta. Fa qala, sai Aisha tace, ma dhubiha lidhalika al yawm fala ta'kulu minhu. Duk abin da aka yanka dan wannan biki kar ku ci. To kaga kenan abincin Kirsimeti matuƙar da nama a ciki haramun ne a ci. To amma sai Aisha ta ce wa kulu min ashjarihim, amma za ku iya cin fruit, kayan marmari. Kirista ya baka alawa dan Kirsimeti zaka iya sha, ya baka tufa dan Kirsimeti zaka iya sha, ya baka inibi dan Kirsimeti zaka iya sha, ya baka kek zaka iya sha. Amma ya yanka nama ya baka, ko ba shi ya yanka ba, kai ko maka ya kai limamin maka ya yanka masa ya kawo, tun dai da niyyar Kirsimeti ce, cin haramun ne. Wannan shine abin da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka faɗa, kuma shine abin da addinin musulunci yake akai. Babu cin karo tsakanin cin abincinsu na yau da kullum da kuma cin abincinsu da suka yi na addini. Domin ka gane in ana maganar addini to magana ce ake ta ibada, magana ce ta aƙida. Amma in ana maganar abincin yau da kullum to wannan magana ce ta al'ada. Al'ada musulunci ya ɗaga wa mutane kafa da yawa akan abin da ya shafi al'ada, amma maganar addini to ba sani ba sabo. Da haka addini sai abin da Allah ya ce, ba a biye wa son zuciya, ba kuma a biye waɗansu don a faranta musu rai. Da haka Ubangiji ya ce wa ma uhilla li ghairi llahi bihi. Irin makamanciyar wannan aya tana cikin suratul Ma'ida. Ubangiji madaukakin sarki ya ce hurrimat alaikumul maitatu wad-damu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairi llahi bihi wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wa ma akala as-sabu illa ma dhakkaytum wa ma dhubiha ala an-nusbi wa an tastaqsimu bil azlam zalikum fisq. Da haka waccan ta cikin suratul Ma'ida ta fi faɗin bayani, ta fi faɗaɗa zance. Da haka in Allah ya kai mu ita magana sai ta fi fitowa fili. Ubangiji ya ce fa man turra ghaira bagin, duk wanda ya shiga halin tsanani in dai ba mai wuce gona da iri ba ne, wala adin ba dan ta'adda ba ne, fala isma alaihi, in ya ci babu laifi. Abin nufi tare da cewa waɗannan abubuwan asalin su haramun ne, amma idan ka shiga halin larura ba ka da abinci kuma za ka iya rasa rayuwarka, to musulunci ya halatta maka ka ci dan ka kuɓuta da rayuwarka. Haramun ne asali ka ci mushe, amma idan mutum ya samu kansa inda babu abinci, ba inda zai samu, ba na bashi, kai ko na ƙwace babu, sai mushen zai ci, to da ya mutu gwanda ya ci mushe. In kuma ka ƙi cin mushen ka mutu, to Allah sai ya maka azaba. To daga nan ne malamai suka samo ka'idar ad-darura tubihul mahdura. Larura tana iya sa abin da asalinsa haramun ne a musulunci ya halatta gwargwadon na lokacin larura. Cin mushe asalinsa haramun ne, amma larura tana sa a ci mushe. Shan giya asalinta haramun ne, amma larura tana iya sa a sha giya. Malamai suka ce yanzu da a ce mutum zai shaƙe ya fara kakari zai mutu, a nemi ruwan da za a bashi ya sha babu, sai giya a ɗauko a bashi don shaƙewar ta sake shi ya kuɓuta da rayuwarsa. In ku aka kawo masa ya ce shi ba zai sha ba, giya ce, to in ya mutu sai Allah ya masa azaba. Wannan yana nuna maka irin yadda musulunci ya bawa rai kulawa, irin yadda Allah yake tausayin bayinsa. To.
Sannan cewa fa man turra ghaira bagin wala adin, me yake nufi da bagin? Malamai suka ce mutum in dai ba manufarsa cin mushen ba, domin akwai wanda zai dan fake da wata larura ya je ci mushe, manufarsa daman so yake ya ci mushe. To in wannan ce manufarka, Allah ya sani. Shi yasa ma malamai suka sa ka'idoji, ko mushen da zaka cin ba wai ka cika ciki ba, ba a cika ciki. Idan mutum ya rasa abinci zai mutu, sai ga mushe, to zai ci mushen ne ba ya cika cikinsa yadda in tuwo ne haka zai cika ciki ba, a'a, zai ci ne gwargwadon yadda yunwar za ta sake shi, haɗarin mutuwar zai rabu da shi. An gane ko? To sannan me ake nufi da wala adin? Kuma kada ya zama tafiyar da ta sa zai ci mushen in a halin tafiya ne, ko larurar da ta sa ya ci mushen ba larura ce ta saban Allah ba. Suka ce kamar mutum ne kidnappers sun kama mutane sun tafi daji, suna tsoron su zo gari a kama su, to wannan zaman na daji ai na ta'addanci ne. To ko da sun rasa abinci a wannan lokacin a can ba za su ci mushe ba, su ba sa cin wanda Allah ya wa sauƙi. Haka nan mutumin da ya yi wata tafiya ta saban Allah, tafiyar da ba ta addini ba, kamar tafiyar fashi da makami ko makamancin haka, suka ce irin wannan tafiyar me ita ba zai yi ƙasar ba, kuma ba zai ci mushe ba in larura ta kama shi, saboda asali tafiyar ta saban Allah ce, shine ma'anar wala adi. To amma wasu malamai suna ganin za su ci mushe daban, laifin da suke aikatawa kuma daban. To sannan wasu malamai suka ce kalmar wa gaira bagin wala adin duk fassarar ta shine fi famanidura fi makhmasatin ghaira mutajanifin li ithmin fa inna Allaha ghafurur rahim. To da ka Ubangiji subhanahu wataala ya ce fala isma alaihi, wannan babu laifi a tattare da shi. To a nan asalin fala isma alai akwai wani zance da aka shafe, wannan ita ce ake kira da fa'ul fasiha. Akan taƙaice magana a Qur'ani, a madadin a kawo ta in full sai a kawo ta in short. To sai a yi wata alama da kai in ka san larabci ka san akwai wata magana da aka tsinke a nan. To irin wannan alamar da ake sa ita ce wata fa'un, malaman luga suna ce da ita fa'ul fasiha, ma'ana fa'un ce da take nuna an yanke wani tazara ta magana, an kawo abin ne in short note. Kamar faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tacire ta. Domin yadda zaka fahimta shine Ubangiji ya ce duk wanda yake halin rashin lafiya ko halin tafiya to kwanakin azumi sun hau kansa. To kawai shine da ka zama mara lafiya ko kana halin tafiya shikenan sai ramuwar azumi ta hauka? Malamai suka ce a'a, ana nufin sai in ka sha. Amma idan mutum yana halin tafiya sai bai sha azuminsa ba, to ba wata ramuwa da ta haushi. Idan mutum bai da lafiya kuma bai karya azuminsa ba ya cika, ba wata ramuwa da ta haushi. To kalmar sai ya sha sai Allah ya cire ta. Asalin zancen faman kana minkum maridan aw ala safarin fa afdara fa iddatu min ayamin ukhra. Kamar faɗin Allah madaukakin sarki, wa idh istasqa Musa liqaumihi fa qul nadrib bi asaka alhajar fanfajarat min husnata asharata aina. Shi ma asalin zancen fadaraba fanfajarat min husnata asharata aina. Tana yayin da mutanen Annabi Musa suka zo suka roƙe shi, ka nema mana Allah ya shayar da mu ruwa, sai Allah ya ce ɗauki sandarka ka je ka daki dutse. Ubangiji ya ce kawai sai dutsen ya fashe. To amma ba a faɗi cewa Musa ya daki dutsen ba, wanda kuma ba zai yi kawai da an ce daki dutse baka daka ba kuma sai wani abu ya faru. To sai malamai suka ce shi ma a nan abin nufi fadaraba famfajarat min husnata asharata aina. To haka a nan famani durra ghaira bagin wala adin, abin nufi fa akala fala isma alaihi. Duk wanda yake cikin halin tsananin buƙata, halin larura, sai ya ci mushe ko ya sha giya, to wannan ne babu laifi a kansa. Amma kawai dan kana cikin halin matsuwa, kai baka ci mushe ba, kai baka sha giyar ba, to ina magana kuma babu laifi, ai daman baka yi ba. To da haka Ubangiji madaukakin sarki ya ce fala isma alaihi, babu zunubi a kansa. Inna Allaha ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne, lalle Allah mai rahama ne. Hadisi ya tabbata cikin Musnad na Imam Shafi'i da Musnad na Imam Ahmad da sunan na Imam Abu da Ibn Majah da Musnad na Imam Daruqutni, hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce uhillal lana maitatani waddamani, an halatta mana jini biyu, an halatta mana mushe biyu. Jini guda biyu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su ne alkabid wa tihalu, hanta da saifa. Mushe biyu manzo Allah ya ce as-samak wal jaradu, kifi da fara. To da haka wannan hadisin yana ƙara fito mana da ma'anar wannan ayar da aka ce banda mushe banda jini, to ana nufin ba kowane mushe ba, banda mushen fara, banda mushen kifi, haka banda mushen duk wani abin da ke rayuwa a cikin ruwa.
Hakan da aka ce jini, to ana nufin banda hanta, sannan kuma banda saifa, sannan banda kuma jini wanda ya makalkale a jikin nama. Abin da ake nufi da jini shine jinin da ya biyo jijiya. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.